Ƙara ba al'umman mu haƙuri, a ƙara haƙuri. Duk abin da haƙuri bai yi ba, to rashin haƙuri ba zai yi shi ba. Mu ƙara haƙuri, mu ƙara cijewa. In Allah ya so, za mu ga alkhairan da duka. An sa hands free, an kira ni, wai ana ta rabon mukamai, an ji mu shiru. Muka ce a'a, ba mukami muke yi ma ba, a'a, muna yi ne saboda al'umma, kuma dan al'umma muka yi. Kuma mu yanzu haka da aka yi, zuciyarmu kal. Wallahi akwai wanda ya kira ni daga Batsari, coordinator na ne na KDF, ya yi maganganu masu daɗi, ya ce shi in haka ma aka tsaya, ya ce an biya shi, da sauran coordinatoci da wannan abun ya shafa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Yawa, ni sunana Gambo Abdullahi Runka, amma an fi sani na da Gambo Ɗan Agaji. A cikin yadda Allah Subhanahu wata'ala, ina wakiltar ƙungiyata, ƙungiyar KDF, Katsina Democratic Front, haɗaɗɗiyar ƙungiya wadda take tare da ƙungiyoyi kuma ƙarƙashinta. To, a madadin waɗannan ƙungiyoyin duka, na zo wannan wuri ne domin in yaba ma mai girma gwamna na jihar Katsina akan irin abubuwan alkhairi da yake yi. Alhamdulillahi, mutanen jihar Katsina, ina son in sanar da ku cewa cikin yadda Allah Subhanahu wata'ala ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Kuma ko yanzu mu abin da muke so mu tabbatar ma al'umma cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan shine gaskiyar magana saboda Allah. Alhamdulillahi, mun yi iya abin da za mu iya yi akan mai girma gwamna, Allah Subhanahu wata'ala ya bashi nasara, kuma Allah ya bashi nasara. Tun daga lokacin da ya hau, mai girma gwamna bai zauna ba, ƙoƙarin shi ya cika alƙawullan da ya yi ma al'umma. Na zo wannan wuri na yi magana, na ce a yi haƙuri, in Allah yadda za a ga abubuwan da ya yi alƙawali yana yin su ɗaya bayan ɗaya. Alhamdulillahi, jiya na kwana cikin farin ciki ƙwarai da gaske. A lokacin da aka dakatar da 'yan S-Power, mutane suka dinga surutu. Lokaci guda mai girma gwamna ya ce dukkansu mutum 7,000 da wasu ɗaruruwa, ya ce gaba ɗaya su koma ma'aikatan gwamnatin jiha. Za an ɗauke su aiki, za a rinka biyan su albashi. Wannan duk wani ɗan jihar Katsina, wannan al'amarin ya yi mashi daɗi, kuma ya ji daɗi ƙwarai da gaske. In dai ba kai duk adawarka, saboda an yi touching ɗin da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan kowa ya shiga cikin wannan hidimar, ya samu aikin yi. Kuma abin da ake ƙoƙari kenan, wanda ba kasuwa yake ba, ƙoƙarin shi ya samu aikin gwamnati. To, cikin yadda Allah Subhanahu wata'ala, wannan damar da mai girma gwamna ya ba da kuma aka yi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala ya sa ya gama lafiya. Allah Ubangiji ya kama hannun shi akan wannan al'amurra da yake yi, ya bashi nasara, ya i da kai shi a inda bai iya kaiwa. Sannan abin da ya sa na kwana da farin ciki jiya, gaskiya ne, na yi bayani a nan wurin, na ce mun shiga ward 361, har inda ba a iya shiga, mai girma gwamna da kanshi ya shiga. Aka ce a'a, ba tsaro, ba kaza kaza kaza. Ya ce a'a, ai dai akwai mutane wurin, i akwai. Wallahi sai da ya shiga. Haka muka dinga bin shiri. Akwai inda ni tabbas gabana ya faɗi. Akwai inda ni na ga bandit da idona, na hango su, ga su bisa mashina, ga mu cikin motoci, hankali tashe, amma mai girma gwamna yana gaba. Amma abin da ya fi komi jin daɗi cikin tawagan nan gaba ɗaya, in mota ɗaya ta tsaya, to mai girma gwamna sai ya tsaya don a ga cewa wannan mota ta tafi. Wannan tun daga nan na fahimci cewa in Allah da za mu yi shugabanci, kuma za a yi abin da al'umma za su ji daɗi. To, alƙawalin da ya yi akan abin da ya shahi security, wannan shine nake so in yi magana a kan shi. Tsaro a irin wannan ƙasar tamu ta Najeriya da al'amurra suka lalace, har talaka yana kallon ba gwamnati, ga yunwa, ga talauci, amma mai girma gwamna Ya zama Zulum ɗin da ake yabawa. Yau gwamnan mu Malam Dikko Umar Radda shi ake yabawa. Da kanshi ya rinka kama buhun shinkafa yana ɗora wa mutane. Da kanshi, irin yadda aka rinka auna shinkafa a wasu wurare, tiya ɗaya, rabin tiya. Wallahi akwai wanda ya ban labari, ban gani ba, ya ce amma cikin gwangwani aka rinka awon shinkafa. Amma a nan mai girma gwamna, ƙarancin abin da aka ba mutane shine tiya uku uku, ƙaranci kenan shine tiya uku uku. Akwai wanda kuma ya raba da kan shi, haka yake ɗora masu, buhu buhu ne aka rinka ɗorawa. Da nan Huntuwa, da nan Katsina da Huntuwa, da duk inda ya je wannan program ɗin, mutane sun gani sun shaida. Wani wurin ba hula, a nan Katsina ba hula, ya zuwa haka yake raban abincin da kanshi saboda abun ya samu ya kai ga al'umma. To wannan in dai Allah ya sa aka samu matashi irin wannan a wurare duka, aka ba su dama irin wannan, to alhamdulillah, abun da ake buƙata an samu. Yanzu irin yadda aka ɗauki matasa, yadda yake yi bayani da bakin shi, yake cewa matasan nan sun yadda, mahaifansu sun yadda, matansu sun amince, sun haƙura. Su kansu mutanen sun yi ma kansu alƙawali cewa sun gamsu za su kare al'ummarsu, za su kare addininsu. Domin wannan insecurity ɗin, ina son in sanar da al'umma, wallahi billahi, ba kawai ana tunanin wai Hausawa ne kaɗai ba, a hadda addininsu ake so a rusa. An hana ku abinci, an hana ku noma, an hana ku kasuwanci, sannan an raba ku da gidajenku. Yau an waye gari an ɗebi matasa waɗanda mafi yawa 'yan yankin nan ne, kuma aka rinka tura malaman addini su ne masu nasiha su ji tsoron Allah, kada su sa son kuɗi a cikin zukatansu. A'a, su fahimci cewa wannan abun da za su yi jihadi ne, addini za su kare, al'ummarsu za su kare, ƙasarsu za su kare, jiharsu za su kare, mutanensu za su kare. Sun gamsu ko mutane su je su yi bacci, su kuma sun gamsu su je daji su zauna domin su ɗauki mataki. Wallahi wannan abun da aka yi muna goyon baya, kuma muna addu'a, kuma za mu ci gaba da addu'a kamar yadda na san malamai sun ba da dama a ci gaba da alƙunut. Duk wanda yake da hannu cikin wannan masifar, Ubangiji Allah ya rusa shi. Duk wanda yake da hannu kowaye, Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya tarwatsa shi. Mai girma gwamna, muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala ya baka dama ta ida waɗannan ayyukan alkhairi da ka ɗauko. Allah Subhanahu wata'ala ya baka damar yin shekara 8 domin ka kawo mamu gyara da ci gaba a jihar Katsina. Sannan ina son in yi kira ga al'ummanmu waɗanda suke kallon cewa akwai talauci da ake fama da shi. Ina son mutane su gane cewa mu da muke rayuwa muna da matsala. Al'umma mu muna da matsala. Mu gyara al'amuranmu, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu, Allah Subhanahu wata'ala zai kawo mana sauƙi. Mu yawaita istighfari, mu ci gaba da yin istighfari, domin shi istighfari da muke kallon shi, Allah Subhanahu wata'ala ya ce wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum mudrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara malakum la turjuna lillahi wa qara. So ina son in sanar da mutanenmu, wallahi billahi, idan muka kama yin istighfari, muka rufa, muka yi ta yi, wallahi wannan masifun sai Allah Subhanahu wata'ala ya raba mu da su. Wannan talaucin sai Allah ya raba mu da shi, domin alkawali ne na Allah Subhanahu wata'ala. Amma mu ne gulma, mu ne habaici, mu ne muke so mutum ya samu matsala don mu mai dariya. Tsakani ga Allah sai mun gyara. Na ga cewa wannan al'amarin da mai girma gwamna ya yi, al'umma sun gamsu, da ɗan PDP da kowa. Yanzu rubutu ake a Facebook ana ta sa mai albarka. Mai girma gwamna, Allah Subhanahu wata'ala ya maka albarka. Allah Subhanahu wata'ala da kai da mashawartanka da suke zagaye da kai, muna addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara tsare ku, Allah sanya muku mafita. Wannan shine saƙona ga al'ummar mu, mu ci gaba da addu'a. Don a nan na ce a yi haƙuri, na ce a yi haƙuri, in Allah yadda za a ga abin da zai biyo baya. To abun nan insha Allahu alkhairi ne. Zaɓen nan da al'umma suka yi, ni ina hidi wa 'yan ƙungiyar mu ta KDF, zaɓen da muka yi ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Zaɓen da muka yi mun zaɓi alkhairi. Kuma ina ƙara ba al'umman mu haƙuri, a ƙara haƙuri. Duk abin da haƙuri bai yi ba, To rashin haƙuri ba zai yi shi ba. Mu ƙara haƙuri, mu ƙara cijewa. In Allah ya so za mu ga alkhairan da duka. An sa hands free, an kira ni, wai ana ta rabon mukamai, an ji mu shiru. Muka ce a'a, ba mukami muke yi ma ba, a'a, muna yi ne saboda al'umma, kuma dan al'umma muka yi. Kuma mu yanzu haka da aka yi zuciyarmu kal. Wallahi akwai wanda ya kira ni daga Batsari, coordinator na ne na KDF, ya yi maganganu masu daɗi, ya ce shi in haka ma aka tsaya, ya ce an biya shi. Da sauran coordinatoci da wannan abun ya shafa, da suna ta kokawa, wallahi yanzu in ka ji waya da suke mana mu a alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. A nan zan dakata. Saƙo ne dama nake so in isar wa al'umma na godiya da jin daɗi da irin wannan al'amari da mai girma gwamna yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mamu jagora, ya mana gudunmuwa, ya kama hannun shi, ya sanya mashi mafita. Duka in kuka kalli ayyukan nan da aka ɗauko ana yi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, tun daga maganar ɗaukan ma'aikata ɗin nan, da maganar security ɗin nan, maganar shiga dajin nan, shi ne dama babban matsalarmu. Sannan ko da ya zo yin mukamai, ya ba da mukamai, to ya yi iya abin da yake iya yi wurin ba da mukamai, kuma mun yaba mashi a nan wurin, mun yaba mashi. So yanzu haka akwai Hisba Board da mai girma gwamna yake so ya kaddamar. Wannan Hisba idan aka kaddamar da ita, ayyukan da za ta yi na alkhairi ba 'yan kaɗan ba ne ba. Duk fitattunin da muke kallo suna faruwa nan wurin, to in Allah da aka yi wannan Hisbai, shi ma abubuwa za su gyaru. Ga KASROTA, ga abubuwa da dama na jihar ta ɗauko gyaruwa cikin yadda Allah subhanahu wataala. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yi mana gudunmuwa, ya mana jagora, ya tabbatar da waɗannan abubuwa da ake so a yi. Subhanakallahumma wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.